أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arzikin ganin wannan rana mai albarka ta Lahadi, 25 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda kuma ya dace da rana ta 15 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ka sa a mizani da kyawawan ayyukanmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. 16 ko? Eh, 16 ga watan 2 ko? Ga watan 4. Eh, 16 ga watan 4, 2023. Na'am. Za mu ci gaba da kai da muka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am. Idan mun lura, bayan Annabi Ibrahim wancan fitina ko jarabawa da ya gamu da ita daga ɓangaren mutanensa game da abin da ya shafi aƙida ko tauhidi, to ya yi hijira ya bar su ko ya tafi zuwa ainihin ƙasar Sham. Amma ya yi addu'a a hanya, ya ce rabbi habli min salihin, ya Allah ka yi min baiwa da samun ɗa na gari. Ko wannan na nuna muku cewa ashe duk mutumin da yake roƙo yake bukatan ɗa, to ba kana cewa ne Allah ka bani ƴaƴa ko ka bani zuriya ba. A'a, ba haka sunan magabata yake ba. Shi ɗa dole in zaka roƙa ka roƙi Allah ya baka na ƙwarai. Idan aka baka ba na ƙwarai ba, sai ya zama kuma shine ajalinka. Ina fata an gane da kyau. Kaga sai ya zama haihuwar shi bata yi ba, bata yi amfani ba. Shi yasa ya ce rabbi habli min as-salihin. Idan mun lura da kisa Annabi Zakariya, lokacin da zai addu'a shi ma ya roƙi na ƙwarai ne, cewa ne rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani zuriya tsarkakakkiya daga gare ka. An gane da kyau. Zaka duk lokacin da ka tashi roƙon zuriya, to ka roƙi zuriya nagartacciya. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon yin haka. Saboda haka Allah ya ce nan take sai muka yi musu albishir da wani yaro mai haƙuri, bi gulamin halim, wani yaro da yake ma'abucin haƙuri. Wannan yaro da aka bashi muka ce shine Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Duk da cewa akwai riwayu Isra'iliyat da suke nuna cewa wannan ɗan shine Annabi Ishaq. An gane da kyau?
Duk wannan riwayar, a duk inda ka karanta ta, cewa wannan ɗan da Allah madaukakin sarki yawa Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim bishara da shi a karan farko, cewa shi ne Annabi Isa, duk inda ka karanta wannan hadisin, ko dai da'ifi ne ko kuma ya zama munkar. Ina fata an gane. Saboda haka, saboda Qur'ani ya tabbatar da cewa wannan ɗan waye shi? Annabi Isma'il ne. An gane da kyau? Saboda haka kun ga jarabawan da ya fara samu, aka ce to ya ɗauke shi daga nan inda yake zaune ya kai shi na ya kai su ainihin wato dajin Makka ko garin Makka. Falamma balaga gulam, lokacin da yaron ya kai, ai ma'ahu, tare da Annabi Ibrahim, ma'a Ibrahim as-sa'ya, lokacin da yaron ya kai tare da Annabi Ibrahim, ya kai as-sa'ya, wato zai iya aiki, zai iya yin komai don ya taimaki mahaifinsa. Ai al'amala ma'ahu, zai iya yin aiki tare da shi. Wa yu'inuhu fi amri da'awa, kuma zai iya taimakon shi a harkan da'awa ila Allah, zuwa ga Allah, wal ibada, kuma zai taimake shi wajen bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kila an ce 7 sinin, shine shekara 7. Wa qila 12 ama, an ce shekara 12. An gane, duk yaron da ya kai shekara 12, to uba ya fara sare, ko ba haka ba, cewa yaron zai iya tallafa mishi ta wasu bangarori na rayuwa. To amma su annabawa, ka gane hadafinsu akan 'ya'ya shi ne su taimake su wajen da'awa. Wajen me? Su taimake su wajen da'awa da kuma ibada. Wanda mu kuma saɓanin hadafinmu, ma'ana saɓanin manufinmu akan 'ya'yan da muke haifa, mafi yawa ba don su taimake mu akan da'awa ba. Ba burinmu mu sami 'ya'yan su taimake mu akan bautan Allah ba ce. Burinmu shine su taimake mu akan rayuwar duniya ce. Kaga manufar na neman 'ya'yan sai kaga ta sha bamban da manufar annabawa. Ina fata an gane. Wanda wannan akwai bukatun mu gyara mu saita. Ina fata an gane da kyau, ya zama manufofinmu suna kwaikwayon manufofin annabawa ne akan komai. Mun gane abin da nake nufi? Saboda yanzu kun ga shi yasa Annabi Zakariya da zai roki shi ɗa, shi ma ya roki ɗa ne tsarkakakke, mana zuriya ya roƙa mai tsarki. Dan ya gaya wa Allah lokacin da yake roƙon Allah, yana so ya bashi ɗan da zai gaje shi ne, ya gaji iyalan Yaqub wajen da'awa da addini ko? Da ya ce, "Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka waliya." Me zai yi? Yarithuni, zai gaje ni ne akan da'awa da ibada. Wa yarithu min ali Yaqub, kuma zai gaji iyalan Yaqub wajen da'awa da ibada. Ina fata an gane. Saboda kaga kai duk lokacin da su annabawa suke roƙon ɗa, suna roƙon ɗan da zai taimake su ne wajen da'awa, ya roƙe su wajen bautan Allah, ya taimake su wajen bautan Allah. Ina fata an gane.
Ai su shine a gaban su.
Ai kai ma da ai da kai da su duka manufar halittar ku ɗaya ne. Ina fata an gane da kyau, manufar halittar ɗaya ne. Saboda Allah cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Manufar Allah a halittar ka da kai da annabawa, manufar ɗaya ne, shine bautawa Allah shi kaɗai. Ina fata an gane da kyau. Sannan kuma ya sanya ka kai ka zama wato ainihin abu, wato ka zama mai kwaikwayo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Annabi Muhammad abin da yayi a tsawon shekarunsa na rayuwa na 23 shekarun waye, abin da yayi shine wato da'awa da karantarwa, da da'awa da ibada, shine abin da yayi. Ina fata an gane. Saboda haka duk lokacin da kake burin ɗa, to ka roki Allah ya baka ɗan da waɗannan manufofin, ya taimake ka wajen da'awa, a yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bayan ƙasa, ya taimake ka wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane da kyau. To wannan kun ga ita ce manufar na Annabi Ibrahim akan roƙon wannan yaro da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi, Annabi Ismail. To bayan ɗan ya samu, ya kai shekara 12, zai iya taimakon shi a harkar da'awa, zai iya riƙe mishi wasu ɓangarori na da'awa. Amara bi zabhihi, sai aka umarce shi kuma ya yanka shi. Umira bi zabhihi, aka umarce shi da me? Ya yanka shi. Wa sabab, dalilin da yasa aka jarabce shi da cewa yanka wannan ɗa, anna Allah ikhtarahu khalila, saboda Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim badaɗai.
Da.
Badaɗai.
Ne badaɗai.
A Hausa ne.
Masoyi.
Shi ya fi, shi khalil ya fi masoyi.
Ɗan lele.
Kamar ɗan lele za mu ce ko ɗan gaban gushi. An gane da kyau? Wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan.
Ko ɗan amarya ne.
An gane da kyau? Allah madaukakin sarki ya riƙe Annabi Ibrahim khalili. Ma'ana kamar ka ce ɗan gaban goshi. An gane da kyau? Ina fata an gane. Kaga shi soyayya ta riga ta kai ne, ta kai ƙarshe. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yake cewa inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilan. Allah ya riƙe ni badaɗai kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗai. Saboda haka Fala yanbaghi li kalilillah, to bai kamata ga kalili na Allah an yashraka hubballahi bi hubbil waladi fi qalbihi, ya hada son Allah da son ɗansa a cikin zuciya.
Masu wannan littafin alaƙar guda biyu na wurin.
Na farkon ma rubuta shi. An gane da kyau? Bai kamata ya zama ga soyayyen Allah a zuci kuma a haɗa soyayyen da soyayyen ɗa ba. An gane da kyau?
Dan warda.
Eh, dole sai an ware, sai an bambanta. Ko an ce marago ci mu tafi gona, an ce ni ya raba mu hankali.
Gaskiya. Ne zai yi.
An kawo abinci, ya ɗaga hannu zai ce, to ba za ka ci mu tafi gona, ce shi ɓarawo na hankali.
Gaskiya.
Ya ga ramar maka can.
Ya Ya kama hannu kawai bar abincin.
Ya ci ba wuce. Ya zama ya ba hakura.
Allah ya shirye mu. To Allah madaukakin sarki ya tsara bai kamata ya zama Khalilullahi, ya zama yayi a wajen soyayyar da yake wa Allah, ya zama kuma a zuciyarsa akwai son ɗa. Saboda haka dole sai an bambance. An gane da kyau?
Ya zaɓa.
Kala sai ya ce ma ɗan, ya bunayya, ya kai ɗana, ka ga dai kai kaɗai Allah ya azurta da haihuwa. Gashi ka kai matsayin girma. Inni ara fil manami, amma na gani a cikin bacci na. Me yake nan?
Mafarki.
Lallai na gani a cikin bacci na, ma'ana na yi mafarki kenan. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Anni azbahuka, lallai ni zan yanka ka. Umarnin da aka bani a cikin baccin nan an ce in yanka ka ne.
Ai shi kaɗai ne kuma ɗan shi.
Shi kenan. Wa ru'yal anbiya haqqun, kuma gashi mafarkin annabawa gaskiya ne. Wa af'alihim bi amrillah, kuma aikin su da umarnin Allah suke yi. Wa kana al-wahyu huna, wahayi ya kasance a nan bir ru'ya, ta hanyar mafarki ne, ziyaratun fil ibtila, dan a ƙara ma jarabawan girma. Ina fata an gane, ba a aiko mala'ika Jibrilu ba ya zo da wahayi, sai aka aiko ta hanyar mafarki. Ina fata an gane da kyau. Me ne wani sabar ko? Eh? Yawa, tuna. Hal yahmiluhu hubbul waladi ala ta'wil ar-ru'ya bi shay'in akhar? An ƙara jarabawa ne domin a gani hal yahmilu hubbul waladi, shin zai ɗauki soyayyan ɗa ala ta'wil ar-ru'ya, yayi ma mafarkin wato fassara bi shay'in akhar, da wani abu na daban.
Canza.
Zai canza fassara mafarki saboda san da yake mata.
Yankawa.
Eh, yankawa. Ko kuma ya ce a ana nufin akuya ne, ko a ce a ana nufin raƙumi ne ko rago. Ina fata an gane. Wannan shine abin da yasa aka bar shi wannan jarabawa. Ya ce madan to fanzur, ka yi tunani, ma za ta rami kake gani, ya kake gani ya kamata a yi? Jarabawa dai gashi ta riga ta ba da muka iya, dole mu yi wa Allah da'a. Dole mu yi me? Dole mu yi wa Allah da'a. Shikenan. Mina ra'ayi, wato ka duba ra'ayin ka, me kake gani? Ai shawarahu, ya shawarci yaron ne, li ya'nisa bi zabhi, domin ya ɗebe kewa da ainihin wato yanka yaron, wa yanqadu li amri rabbihi, ko shi ma yaron ya zama ya jawo, ya bi umarnin ubangijinsa, ya jawo zuwa ga bin umarnin ubangijinsa. Kala, dan fa bai ce bari je shawara da mamansa ba, sai ce ya abati, ya mahaifina. Atta'u iwadun an ya'il idafa, wannan ta'un nan an kawo ta ne a matsayin wato ainihin canji na ya'ul idafa, sau ya abi ne, an gane? Wannan ya'ul idafa din sai aka ce ta sai kawo ta, ma'ana ya abati, ce ya babana, if'al ma tu'mar, aiwatar da umarnin da aka baka, aiwatar da umarnin da aka baka. Me umarnin da aka bashi? Ba fa ka sa a yanka ba, ka yanka shi da kanka. Ina jin ba ka gwada abin yanzu da kai misali. Yanzu a ce ɗanka ƙwaya ɗaya ne shi kenan ka haifa. Kuma ya kai shekara 12 ba wani. Sai aka ce to ka yanka shi da hannunka.
Akuya ma ka saba da shi kawai.
Akuya kawai kuna kallon wani sabo da yake da ita, za a yanka sai dai sa wani yanka mushi.
Na? Sai ba mu gani. To ina a ce wannan ɗa ne da ka haifa shi kenan ƙwaya ɗaya a ce yanka shi.
Fara shakuwa.
A ya wuce farawa. A yaro ƙwaya ɗaya shi kenan maka kun shekara 12 a ya wuce farawa, ya wuce ku fara shakuwa.
Ai ba farawa.
Ai kun riga kun shaku.
An zama jiki.
Wannan jarabawan ba ƙaramin jarabawa ba ce.
Babba ne.
Wallahi babban jarabawa ce.
Allah mun gode.
Yaron ya ce if'al ma tu'mar bihi, ka aiwatar da abin da aka umarce ka da shi, satajiduni, za ka same ni insha Allah, in Allah ya so, min as-sabirin, za ka same ni ina daga cikin masu haƙuri ala zalika, in Allah ya yarda.
Akan abin da za a yi mishi.
Me ku fahimta yanzu a lafazin da yaron yi? Da yaro ɗan shekara 12.
Ya kwantar da hankalin uba, ya kuma ƙara ingiza shi akan aikin Allah. Ya taimake shi.
Na?
Ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa.
Ya ƙara da ƙwarin gwiwa kan kuɗa shi.
Wa fi kalamil gulam, malai ce a cikin maganar wannan yaro, ma yadullu ala kamali aqlihi, akwai abin da yake nuni akan cikan hankalinsa. Akwai abin da yake nuni akan cikan hankalinsa duk da cewa yaro ne ƙarami. Wa ta'zimihi lil ab, sannan akwai girmamawan shi ga mahaifi. Akwai girmamawan shi ga mahaifi. Wa imanihi bi risalatihi, da kuma imani da cewa mahaifin shi manzon Allah ne. Ya riga ya yarda. Wa bi rabbihi alladhi ursila abahu, sannan yayi imani da ubangijin da ya aiko baban shi. Wa ta'atu lahu, sannan yayi masa da'a. Wa sabru ala tahammul mihna, sannan yayi haƙuri akan ɗaukar jarabawa. Wa raddul amri ila Allah, sannan ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah. Wa quwwatin nafs, sannan ya samu ƙarfin zuciya. Da ya ce ya yadda ka yanka shi, lalle ya samu ƙarfin zuciya. Wa ma'rifatu anna lillahi ibadan, kuma ya san cewa lalle Allah yana da waɗansu bayi sabirina, masu haƙuri, ala ma kallafahum Allah, akan abin da Allah ya ɗaura musu bihi da shi, mahama kana al'amru, duk inda lamarin ya kai da girma, duk inda masifan ta kai da girma, to akwai wanda Allah ya ba su dama za su iya ɗaukan wannan jarabawa, duk inda jarabawa ta kai da girman ta. Bayan bagi, to ya kamata Allah ya khruja huwa minhu, kada shi Annabi Ibrahim din ya fita daga cikin waɗannan bayin Allah. Wa annal hayatad dunya fi janibi amrillah, kuma lalle rayuwar duniya ta ɓangaren Ubangiji, ta ɓangaren bin umarnin Allah, laisa bi shay'in, ba komai ba ne. Duniya, al'amarin duniya da rayuwar duniya akan bin Allah ita ba komai ba ne. Ina fata an gane da kyau, Allah kawai ake bi, a haƙura da ita. Dama waye mai ba da ita?
Shi ne.
Allah ne, to sai a bi shi kawai a haƙura da ita tun daga abin da yake so.
Ana son babban.
Wa fi qada'u hajatil ab, a cikin wannan akwai biyan bukatan uba, alladhi da arabba, wanda shi uban dama ya roki ubangijinsa an yahibahu waladan salihan, waladan min as-salihin, ya bashi da daga cikin nagartattu. Yanzu wannan ya nuna muku cewa addu'ansa an karɓa, an bashi waladan salihan ko ba sawa.
An karɓa da aiki a fili.
An gane da kyau? To shine abin da yasa in ka tashi addu'a roƙon ɗa, ka roƙi Allah ya baka na ƙwarai. Allah ka ba mu ƴaƴa na gari.
Amin.
Wanda ka ba mu Allah ka shirya mana.
Amin.
Wa tashrifihi bi annahu mimman yustajabu lahu da'awatihim. Wato sannan kuma wannan ya nuna ɗaukakan Annabi Ibrahim cewa yana cikin wanda Allah ke ansan addu'ansu. Ko ba haka ba? Dan ya roƙi Allah ya bashi ɗa na ƙwarai, kuma ya bashi ɗan saboda tsaban biyayya, ɗan har ya yarda uban ya yanka shi. Kana ganin yanzu kai a cikin ƴaƴanka, misali, waye zai yadda ka yanka shi? To a ce kai ne ɗan, misali.
Amma da shi ma wancan yaron ya yi gado.
A'a, yawwa, an sanar da haka.
Ya yi gado ne.
A ce kai ne ɗan yanzu misali, ku shawara da babban kai rana ce za a yanka shi.
Kai ma ba za ka ba.
Allah ya shirye da mu. Wannan yana nuna ƙarfin imani da runguman jarabawa irin na annabawa. Ina fata an gane da kyau. Wa gairi zalika, da wani haka. Falamma aslama, yayin da suka yi bankwana. Kun gane da kyau? Sun yi bankwana. Me yanka shi? Falamma aslama ke. Yayin da suka yi bankwana sun sallama.
Mala, yanzu dai in za a adalci. In uban ka zai ga cikin tashin hankali, an ce aka dai ka ce to amma alluran bacci. Ba haka ba. Eh ma.
Amma shi malamai sun ce ya ba mu uban da su shawarwari.
Cewa idan ya yanka, idan za a yanka shi, ya kwashe kayan shi gabaki ɗaya daga gidan, saboda kar maman shi ta rinka ganin kayan ta tana da shi. An gane da kyau? Sannan kuma ya daina barin abokan shi suna shiga gidan,
Ba a tunanin shi.
domin idan ta ga 'ya'yan za ta rinka tunawa da shi, hankalin ta zai tashi.
Tana wancan lokacin kenan ba. Sai da ta kuɗi.
Ina fata an gane da kyau. Sannan idan ka zo yanka ni, ka sa igiya ka ɗaure ni saboda kan ɓata ka da jini, ina ji zafin wuƙa.
Da sai mishi fuska.
Ina fata an gane da kyau. Ka ɗaure ni da kyau saboda kar ya zo ji zafin wuƙa ɓata ka da jini.
Da sai mishi fuska.
Wannan ɗan shine Annabi Ismail. Shine Ubangiji ya ambaci kissan shi a cikin Suratu Maryam. Wa zkuru fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakka. Saboda shi wa kana inda rabbih, shi yardaje ne a wurin Ubangiji. Ina fata an gane.
Allah riga haka.
Saboda haka falamma aslama, yayin da suka sallama suka yi bankwana, ko ka ce falamma aslama, yayin da suka mika wuya gaba ɗaya zuwa ga Allah, khada'a, suka sunkuya wa Allah, wanqada li amrillah, suka jawo zuwa ga bin umarnin Allah ta'ala madaukakin sarki, wa tallahu lil jabin, ya kayar da shi akan ainihin jijiyan goshinsa. Aljabin ita ce wannan jijiyar da take ta zo daga makogoro, ta zo ta haɗu da wannan, ta haɗu da wannan, nan ma ko ta taso a nan, ta zo ta haɗu a nan. Wannan su ne aljabin, shi za ki ce ma goshi aljabha. Ina fata an gane. So shine galibi idan aka zo fitar rai za ga ainihin goshi da fito da zufa. Ina fata an gane saboda an taɓa an zazzara abin da ke cikin wannan jijiyoyin na. Ina fata an gane. Bari ma yana daga cikin alamar husnul khatima, alamar da za a gane cewa mutum ya kyakkyawan cikawa na daga cikin ga goshin shi da zufa. Ina fata an gane.
Zubin goshi.
Da zubin goshi. Saboda yayin da ya kwantar da shi, wato ya kwantar da shi akan ainihin wato goshinsa ko kumatinsa.
Yanka da ya zo.
Eh, sara'ahu alaihi, ya kayar da shi. Wa li kulli insanin jabinani, kowane mutum yana da waɗannan jijiyoyin guda biyu, bainar jafa, tsakanin goshi, mana ga tana ta biyo nan ta haɗa makogoro, nan ma ta fito makogoro. Da haka kowa yanka aka zo sai an yanke su guda biyu. In ba a yanke sai yankan bai ba. Na fata an gane, sai an yanke su. Ko ma su haka ne?
Wallahi.
Wa kana zalika fi Mina, hakan ya faru kuma a Mina ne a ƙasar, wato a garin Makka. Wa amara sakin ala halqi, kuma ya ɗora wuƙa akan makogoron ya ja. Bismillah kawai. Na fata an gane kyau. Falam ta'mal shay'an, amma wukan kuma ce komai ba, ya ja makogon ta shaƙi yankawa.
Amma sai jini ba.
Eh, wukan ta yankawa. Limani'in min al-qudrati al-ilahiyya, saboda wani mai hanawa daga kaddarar Allah. Allah ya kawo wani mani'i da zai hana wukan ta kama. Ina fata an gane. Yana ɗaura, ya ɗaura, ya ja, Allah ce wa nadainahu, sai muka kira shi. An ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, abin da ake so ka daga kai. Ka gaskata mafarkinka. Jarabawa ce.
Allahu akbar.
Qad saddaqta ru'ya.
An ci jarabawa.
Kun ci jarabawa. Ka gaskata mafarkinka.
Kaga da ya sake.
To ai kai ma naka jarabawa baka san ta yadda za ta zo ba.
Allah ka mana wajen mu.
Ina fata an gane. Shi an mishi tanan yayi ko bai ba?
Yayi.
To baka san ko ta yadda za ta zo ba.
Amma Allah ka mana mu samu nasara. Samu mu ci nasara.
Ai da yawa.
Allah ka samu dace.
Da haka nan tana zama wani karama ne masu yi mana maka kafirai.
Ka gani mutum jarabawa kaɗan sai mutum ya rikici. Duk mutum ya fita a hayyacin shi. To kun gani shi Allah ya tsallakar da shi ko? Shi kenan. Wannan ne zai gwada muku cewa ashe zaɓen shi da Allah ya yi, ya zaɓi Annabi Ibrahim, ashe Allah kun gane cewa lallai zaɓen da Allah yake ba tun ba zaɓen tumun dare.
Ba zaɓen banza ba ne.
A ba zaɓen tumun dole kaga Allah ya zaɓo ya ce wannan manzo na ne, Allah bai zaɓi tumun dare. Ku duba wannan al'amari mai wahala an sashi amma ya aiwatar.
A yanzu malam wannan yanzu a wannan lokacin. Wanda bai ke wannan bagari na gidan boka ya tafi.
Allah ya shirya. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin. Ai bima ataita bihi, wato abin da ka zo da shi, mimma amkanuka min amri zabhi, min amri zabha, min amri zabhi, wato na abin da yake yiwa na al'amarin yanka wannan yaro, ai ya kafi kazalika, wannan hakan ya wadatar da kai, ka riga kai abin da ake buƙata. Wa jumlatu nadina jawabu lamma a bi ziyarati wa bi ziyarati waw, inna kazalika, lalle mu kamar haka, kama jazainaka, kamar da muka saka maka, Najzil muhsinina, haka muke saka ma duk waɗanda suka kyautata aiki, li anfusihim, ga kawunan su, bi imtisali amr, suka yi aiki wajen zartar da umarnin Allah, bi ifraji shiddati anhum, ta yadda za mu yaye musu bakin ciki. Sai Allah ya ce:
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم.
Maimaita. Wafadainahu.
وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Na'am. Sai Ubangiji ya ce, inna hadha zabh al-ma'mur bihi, lalle wannan yankan da aka umarce ka da shi, lahuwal bala'ul mubin, wallahi babban bala'i ne.
Allah da kanshi.
Inna hadha, lalle wannan, lahuwal bala'ul mubin, wallahi bala'i ne, bayyanannen bala'i.
Ya wuce wai. Domin shaida haka.
Ubangijin da ya ce a yi, shi da kanshi ya ba da shi da wannan bala'i ne babba. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan bala'i ne wanda yake a fili karara. Ai al-ikhtibar az-zahir, ikhtibar ne, al-ikhtibar az-zahir, wato jarrabawa ce a bayyane a fili karara. Na'am.
Ba ne.
Ai ba ne, al-ikhtibar ne ba ikhtibar ne. Wa fadainahu, sai muka fanshe shi, ay al-ma'mur bi zabihi, wanda aka yi umarni da yanka shi, ai Isma'il, wa huwa Isma'il, shine Isma'il, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, bi zabihin azim, muka fanshe shi bi zibihin ne, ka ce zabihin, bi zibihin azim, da wani abun yanka wanda yake mai girma, shine bi kabshin min aljanna, da wani rago daga gidan aljanna, wa huwa allazi qarrabahu Habil, wanda shine Habila ya ainihin sadaka da shi, ja'a bihi Jibril alaihi salam, malaika Jibril ya zo da shi ga manzon Allah, ga Annabi Ibrahim, fa zabahu sayyid Ibrahim, Annabi Ibrahim sai yanka wannan rago a madadin Ibrahim, a madadin Ismail. Mukabbir, yana mai kabbara. Wa wasfuhu bil azma, ya siffanta ainihin wannan ragon da ainihin cewa girma, bi zibhin azim, li'annahu aslul adahi, domin wannan shine asalin layya, wal hadaya, kuma shine asalin hadaya a wajen aikin haji. Wa annahu rabata baina ta'atayn, sannan shi ya hada tsakanin da'a guda biyu. Shi ragon an yi wa Allah da'a da shi lokacin Habila, yanzu kuma an yi wa Allah da'a da shi lokacin Ismail. Ina fata an gane. Da'atu Habil, da'an Habila, wa da'atu Ibrahim ma'a ibnihi, da da'an Annabi Ibrahim tare da ɗansa, as-sabir, wanda yake mai haƙuri. Fa qabbala marratayn, fa qabila marratayn, saboda haka shi an karɓe shi daki biyu. Wa tarakna, mun bari, ai abqaina alayhi, mun bari yabo mai kyau gare shi, shi Annabi Ibrahim, fil akhirin, daga yan baya. Yan baya, duk wanda ya zo ya karanta tarihin Ibrahim da Ismail sai ya musu fatan alkhairi. An gane da kyau, saboda sun kai karke wajen bin Allah. Ko ba su kai karke ba? Ai sana'an hasan, wato sana'an hasana, yabo mai kyau. Salamun minna ala Ibrahim, aminci daga gare mu ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika, kamar haka, kama jazainahu, kamar yadda muka saka ma Annabi Ibrahim, najzil muhsinin, haka muke saka ma duk wanda suka kyautata, li anfusihim, ga kawunan su, innahu min ibadina almu'minin, saboda shi Annabi Ibrahim yana daga cikin bayinmu masu imani. Ina fata an gane wannan kissa. Kafin mu ci gaba da ita, akwai wasu abubuwa da ya kamata mu lura. Ina fata an gane, a domin mu ɗauki izina. Na farko shine, ashe duk mutumin da ya tsaya akan tauhidi, to ba wannan shi ke cewa ba zai gamu da jarabawa. Kun gane kuwa? Ba shi ke cewa ba za ka gamu da jarabawa. Da a ce tsayuwa akan tauhidi yana raba mutum da jarabawa, da Annabi Ibrahim ya yi gudu. Ina fata mun gane. Amma duk wannan bala'in fa ya biyo bayan ya gudu ne da mutanen suka yi yunkurin kona shi, sun kona shi ma a ganin su. Allah ya tsallakar da shi ko? Sai kuma wa'annan jarabawa ta biyo baya. To mun lura cewa lokacin da za a yi addu'a a roƙi ɗa, ana roƙon na ƙwarai ne. Haka ne da kyau? Na biyu, mun fahimci cewa ashe ana, idan ka tashi neman ɗa, ana neman da manufa, da manufa. Mun gane? Ba kawai manufan ya je mun aiki a gona, ko ya je mun kasuwa, ko ya yi aikin gwamnati in samu mun kuɗi ba. A'a, manufar shine a gyara manufar ta zama ana neman ɗan ne saboda ya taimaka wajen isar da da'awar musulunci da ainihin wato bautawa Allah shi kaɗai. Mun fahimci wannan? Sannan Wannan na nuna cewa kuma ashe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka yaro, idan kun lura da kissan da kyau, to ana so ka ɗauke mas'uliyar shi. Ana so ka yi me? Ka ɗauke mas'uliyar shi, ko ka ɗauke mas'uliyarta, ko ka ɗauke mas'uliyar su gaba ɗaya. Wannan kissan ta nuna Annabi Ibrahim yana da fawa a gidan shi. Ban fahimci ko kun gane wannan.
Gaskiya ne.
Eh. Kun gane wannan kuwa da kyau? Wannan ya gwada Annabi Ibrahim yana da me? Yana da fawa a gidan shi.
Jarumi ne.
To irin wannan fawon ba ta samuwa in baka ɗauke mas'uliyan gidan gaba ɗaya ba.
Kamar yaya ɗauke masu gidan?
Ma'ana ɗawainiyan gidan ka ɗauke ta cak da shi da uwan, ya zama dukkan abin da yake haƙƙi ne na rayuwa ka ɗauke musu.
Assalamu alaikum.
Idan ka ɗauke, to ka samu dama uwan in ka zo za ka yi hukunci akan ta ba ta samu baki ba. Na fata an gane da kyau. Amma idan kuna 50-50, kana jin haka zai yiwu? Inda 50-50 suke yi, wata ran ya cefane, wata ran ta yi.
Ka ba da masara da shi ba.
Ko ya ba da hatsi, ita kuma ta yi cefane. Ko kuma ya yi cefane wata ran, wata ran ta sai sabulu ta sai omo.
Sarakuna ne.
Na ba da gane, to dole dole kun ga sai an samu wato ainihin gwamnati biyu a gidan. Gwamnati biyu za a yi a gidan.
Kuma ya zauna a kai. Wani matan mata kuka ne.
Kun gane? Za a yi gwamnati biyu. Akwai waɗansu mugaye, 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 mugaye a cikin maza. Azzalimai, macuta, maciya amana. An ba su ‘ya'ya maza da mata, amma ‘ya'ya mazan suna ɗauke wa gurɓar da za su iya, amma ‘ya'ya matan har kayan sallah sai dai uwan ta yi musu. Azzalimai, mugaye, maciya amana. Ita ‘yar tata ce da ita ta zo? Da ita ta zo gidan? ‘Yar waye? Ah, to me yasa ita zaka nuna ita ba ƴarka bace? Sai dai kama ƴaƴan maza, ita kuma ka barta da uwanta sai da za su yi.
Kotun kenan.
Wannan zalunci.
Ba ta zuwa gona mana.
To ai zalunci ne. Ai ita ma ƴarka ce. Kuma Allah bai tsara mata ta irin aiki da ɗan namiji zai yi ba.
A kowanne sun fara ba su fatanya.
An gane da kyau? Saboda wannan zalunci. Babu yadda za a yi sai ka ga yara, yarinya sai ta kai ƙarfe 10 na dare tana waje tana talle. Ƙarfe 9 yarinya tana waje. Ya mace, saboda ka kasa ɗaukar nauyin rayuwarsu, ita da uwarta. Ya za a yi gida ba zai lalace ba? Yanzu idan Annabi Ibrahim inda irin wannan tsarin ya a cikin gidansa zai sami irin wannan fawon?
Ba zai yi ba. Amma ba zai yi shi.
Dan zai masa irin wannan biyayya? To ashe kun ga ku kuke fara rikita gidanku da kanku. To tunda da kai riga ka saki mata wani ɓangare, to lallai kam ba za ka samu abin da kake so a gidan nan na hukunci. Saboda haka muna kira ga duk masu irin wannan ɗabi'an, yanzu ga sallah ta kusa. Yau muna 25 ne ga watan Ramadan. Amma yana nan duk ya sai ma kayan maza, ya saya musu kayan wurin ɗinki. Amma matan ko takalmi. Ya bar ta ita da uwanta sai da su.
Malam ba sa zuwa gona ne.
An gane da kyau? To ka ce su je ne ba su je ba?
Lissafa mashi yawa ma.
Ka ce su je ne ba su je ba?
Da wasu fatanya kawai. Da ba zai masa
Eh? Akwai matsala mana idan tunda irin tarbiyyar gidanku kenan, kaga sai ka Musa ka misali. Haka ne mana. In ba irin tarbiyyar gidanku ba kenan misali, ya mace wane ce a mutu da ita haka? Ka duba yanayin halittar da yi ma Allah ya yi ta mana. Halitta ne Allah ya yi ta mai rauni. Ina fata an gane. Dan me za ka zo ka bautar da ita? Saboda haka idan ku lura da yanzu idan kana da ƴaƴa mace guda ɗaya, kana da ƴaƴa maza uku, to ita hidimanta kaɗai sai ya cinye kuɗin guda uku nan gaba ɗaya da ƙari. To ka ban mu uwan kuma.
Inda za abin da ya kamata.
Saboda haka muna kira ga duk masu irin wannan ɗabi'an, gaskiya ku gyara. Gaskiya a gyara idan fa ana so a gamu da Allah lafiya. Idan dai ana so a gamu da Allah lafiya to a gyara. Ku kalli tsarin da Annabi Ibrahim ya yi da irin matakin da ya ɗauka akan ɗansa don zartar da umarnin Allah. Wannan irin wannan halin, irin wannan power ana samun ta ne idan ka ɗauki masuliyar gidanka gaba ɗaya.
Malaman baka ɗauke ma gwamnatin kai ta ce rauni a gida. Saboda yaran za su kuma ƙwaryan uwansu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Gwamnatin kai ta ne ƙarfi.
Sannan
Kifar da ta ba wahala.
Wannan ya gwada cewa ashe idan ka bi iyayenka, to Ubangiji zai sa 'ya'yanka su bi ka.
Insha Allah.
Da izinin Ubangiji. Ko jarabawa za ta zo a cikin 10, in Allah da sai an samu takwas sun bi ka. Ni na fahimci wannan a wannan karatu. Kun san dalili? Shine idan kun koma cikin Maryam, suratu Maryam, za ku ga Annabi Ibrahim din lokacin da ya zo ya fara kiran mahaifin shi zuwa ga musulunci, da ya fara ce mishi?
Ya abati.
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر
ولا يغني عنك يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك.
فاتبعني.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Sai ce masa me?
قال أراغب
أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Kaga ya ce mishi ya abati, ya babana. Dan Allah wannan kiran cikin shi ba girmamawa? Babu? Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya babana, ya mahaifina, ya kake bauta ma abin da bai ji, bai gani, ba zai amfana maka komai ba? Akwai wulaƙanci a ciki?
A'a.
Kalmomin ba cike suke da girmamawa ba? Eh? Ya ce me kuma? Ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi. Haƙiƙa wani abu ya zo min na ilimi, malami a cika, irin wanda baka da shi, irin wanda bai zo maka ba. Fattabi'ni, babana, ka bi ni mahaifina. In ka bi ni ahdika siratan sawiya, zan shiryar da kai hanya miƙaƙƙiya har aljanna. Sai ce Ya abati, ya babana, la ta'budi shaytan, kar ka bauta ma shaytan baba.
تعبد الشيطان.
Saboda inna shaytana kana lirrahmani asiya. Saboda shi shaytan game da mai rahama mai saba mai rahama ne. Kullum shi ne yana saba mai rahama ne. Sai ce me? Eh?
يا أبت إني أخاف.
Ya abati, ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ina ji maka tsoro kada azaba ta shafe ka daga wurin Ubangiji mai rahama. Fatakuna li shaytani waliya, ka zama waliyin shaytan. Ina ji maka tsoron wannan. Ashe uban duk wannan rarrashin da yake masa, ashe ya fusata. Ka ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kana so ka raba ni da bautan gumaka na ne ya Ibrahim? Kana so ka raba ni da gumaka na ne? Eh, la in lam tantahi, wallahi in baka hannu ba, in baka bari ba, la arjumannak, da kaina zan jefe ka, zan jajjefe ka. Wahjurni maliya, tashi ka bani wuri. Ya kaurace mun kauracewa mai nisa. Ya ce Allah ya taimake ka baba. Salamun alaik. Aminci Allah ya tabbata gare ka ya baba. Har yanzu ban yi fushi ba. Kai mahaifina ne. Sa astaghfiru laka rabbi. Ko koran kare mishi ko?
Na'am.
Amma ya ce min aminci Allah ya tabbata gare ka. Sa astaghfiru laka rabbi. Ni zan ci gaba da nema ma gafaran Ubangiji na. Innahu kana bi hafiya. Saboda Ubangiji na mai yafiya ne. Ina fata kun gane da kyau. Kun kalli yadda ya ma mahaifinsa?
Na'am.
To ku kalli kiran da lokacin da ya zo kuma yake ga ɗansa. Ya bunayya. A wannan ayan ya kai ɗana, ya kai ɗan ɗana, inni ara fil manami. Lallai ni na gani a cikin bacci na, anni azbahuka, zan yanka ka. Na yi mafarkin zan yanka ka. Amma fanzur ma za tara. Ka je ka duba ka gani. Ka yi nazari a cikin mafarkin naka ga me mafita. Nan take ɗan sai ya maimaita irin kalman da ya wa mahaifinsa, duk da cewa ba su yi zamani ɗaya ba. Irin wancan kalmar da ya dinga ya abati, ya abati, irin ta ɗan ya amfani da shi. Kun gane kuwa? Ya ce masa ya abati if'al ma tu'mar. Haka ce masa ya abati, shi ma ba tare da ya san wancan abin da Annabi Ibrahim ya ma babansa. Amma ce ya abati, ya kai mahaifina, if'al ma tu'mar, aiwatar da umarnin da aka baka.
Shi ne gashi.
Ƙwarai kuwa. Na amince, na yadda. Kun gane kuwa? Ashe mataki na farko idan kana so ‘ya'yanka su bi ka, to ka bi naka mahaifan. Kun gane da kyau? Ka bi Allah da manzon Allah. Idan ka bi Allah da manzon Allah, Allah zai tirsasa su, su kuma su bi ka. Ina fata an gane da kyau. Amma kul kai faɗa da sunnan manzon Allah, ka shiga uku.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, matanka ma ba za ta bi ka ba. Wallahi matanka ba ta bi ka ba.
Ana ba ki?
Ko me kake bata? Dama mai mallakan zuciya.
Allah.
Wane ne mai mallakan zuciya? To yadda ka ƙi mishi da'a, haka shi ma Ubangiji ba zai ba da dama a maka da'a. Ba ci ko kun gane karatun ba?
Na? An sha dabbobin kan ba.
Allah ya shirye da su. To kun ga yanzu Annabi Ibrahim, idan kun lura da wannan kissa, yanzu ya cancanta Allah ya riƙe shi kalili ko bai cancanta ba? Na'am? Allah ya kara masa aminci.
Amin.
Waɗannan a taƙaicen taƙaitawa su ne abubuwan da na yi hasashe mu fito da su domin mu ƙara neman mu ƙara kallon izina. Sannan akwai wata matashiya ƙarƙashin wannan kisa da nake so mu lura. Ko suna ne za ka sa ma ɗanka, ku daina duban yayi kawai. Wurin ka sa sunan da manufa. Kuna ganewa kuwa? Ku sa suna da me? Da manufa. Me yasa? Saboda hatta kafin zuwan musulunci, su Larabawa an sa suna, suna sawa da manufa ne. Lokacin da Abu Talib aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba musulunci ake a lokacin ba. Amma ya ce sunan shi Muhammad. An tambaye shi, me yasa ka sa mishi Muhammad? Shayabo. Ya ce saboda ina so a ringa yaba mishi ne a duniyar sama da duniyar ƙasa.
Allahu akbar.
Ina so a yi me? A ringa yaba mishi a duniyar sama da duniyar ƙasa. Allah ya cika mai burin ko bai cika mai ba? To kai yanzu da ka sama naka Ɗanladi, me manufanka?
Mai faci.
A shi ya Yusuf sunan shi. A'a, shi babban malami ne, babban malami ne. Kun gane da kyau? Me ye manufanka da ka sa ma ɗan Ɗanladi? Faɗin manufan mu.
Sunan rana ne.
To dama rana mai tasirin ta a wajen mutum ya zama mutumin kirki ko zama mutumin kirki ba? Me tasirin ta? Kun gane kuwa?
Irin su Awwal, su Sani, su Salisu, su Rabi'u.
To ai wannan na ganin manufan shi ne na ɗaya ke. To akwai na biyu kenan na zuwa. Kaga da kaji an ce na ɗaya, to akwai na nawa na zuwa? Na biyu ke, shi kenan na ɗaya, na biyu, na uku. Allah ya shirye da mutum. Da kake cewa?
Assalamu alaikum. Wato dangane da wannan kisan da aka kawo na Annabi Ibrahim alaihi salam da yaron shi, cewa Ubangiji ya yanka shi.
A'a.
Astagfirullah, shi Annabi Ibrahim ya yanka shi ta hanyar mafarki. To kuma a wannan duniyar za ka ga su ma kansu matsafa, 'yan cultism, sai su yi amfani da wani dama, sai su ce ka kawo yaronka wanda ka fi so, babban ɗanka, sai a ce ka yanka shi. To manufan su ma shine dan duk abin da aka saka, idan har ka yanka wani yaro, to duk abin da aka saka a duniya za ka iya yi. Saboda shi ne ka fi son shi.
Suna su ma ba yaro suke Za a ce maka ba.
Kun gane hikimar su? Yanzu kun ga sun yi satin fasaha. Tunda Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Ibrahim ya yanka ɗan shi, bayan ɗan shi ne abin da ya fi so a lokacin, banda Allah subhanahu wataala, sai aka ce yanka shi, saboda duk idan ya yanka wannan, yanzu ba wani umarnin da Allah zai bashi bai ba. To sai matsafa suka aro wannan, idan ka je zaka shiga ƙungiyar su na sihiri, na asiri, sai a ce ma ka kawo babban ɗanka.
Ko kuma abin da ka fi so ko uwa.
Ko ka kawo abin da ka fi so, ko a ce kawo uwanka. In ma ka kawo wanda ba shi ne, za su ce ba wannan ne ka fi so ba. Na fata an gane. Saboda haka wannan da ka fi so za a saka da kanka ka yanka shi. To yanzu in ka yanka wannan, wani uwa ne za a ce yanka, ya yanka ta. To yanzu ya yanka uwan shi, naka ne zai ƙyale ta? Na kafin ya samu kuɗi ya hau irin wannan motar, wannan kuɗin da kuka yana harka da su, sai da ya yanka uwan shi. Sai mutum ya yanka uwan shi ya tsafi, sai ya ɗibo kuɗi ya raba muku. Ko? Ko kuma uwanku na ɗaki. Kullum kuna zuwa kuna gaishe ta sa muku albarka. Shi kuma ya yanka rashi ya ɗibo kuɗin taimako. Shi yanzu wanda ka ga uwansa da ta haife shi ko ɗan shi bai tausaya mishi ba ya yanka shi, a duniya waye zai ɗaga maka? Shi kenan. Allah ka tsare. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba yake cewa.
Basharnahu bi Ishaq.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa basharnahu bi Ishaq. Kafin akwai wata 'yar nukuta a nan gurin. Akwai yaro na babban, na sa mai suna Ismail. Ya daga ya kai shekara kamar 11 ko 12. Sai na tara mata na duka. Sai na tara sauran ƙannin shi. Sai nake ce mishi, ka san abin da ya sa na sa maka suna Ismail? Sai da ya ce, ba ban sani ba. Sai maka na sa ma suna Ismail ne saboda Ismail ibn Ibrahim. Saboda iyaka research ne da bincike yana daga cikin 'ya'yan da suka fi kowa da a duniya. Na wata na karanta mu wannan ayoyi suna ji ina musu ina karanta wannan bayani. Wannan shi ne abin da ya ɗauki hankali na, shi yasa na sa maka wannan sunan saboda ina so Allah ya maka albarka irin yadda ya ma Annabi Ismail. Na ba da kuma ne da kyau. Sai na dariya. Na ta dariya shi to baba. Sai suke ce min kai ma malam in banda abin ka dan wannan yaron ne zaka zo kana mishi wannan bayani, sai shi ba ruwa. Gane da kyau? Shi ba ruwa. Ni na san me yasa nake mishi. To yanzu idan kai ne misali babban ɗanka ko wani daga ciki, idan ka zo ka zauna da shi, wani wasiya za ka mishi akan cewa ga abin da yasa ka sa mishi suna Mudi?
Sai ya kalle.
A ai ka san shi Mudi ba Mahmud ne.
A to ai ka ji Mahmud.
Ai mutane ke ɓata sunan mana.
Sai ka ƙyale su su ɓata masu yaro?
Ai Hausa ne wannan.
Ina fata an gane da kyau.
Malam, ƙarshen wannan bayanin naka. Sai nake gani yanzu wani ɗan ta zama duk wanda ga an samu shi a malam. Ko da mutum bai suna za ga Allah an samu shi dubin jarumta ko ba yawa wallahi.
Wannan suna tasiri mana. Suna tasiri.
Suna yana yi.
Yana bi. A ba kuma ba. Wani ya sama suna da shi Azra'ilu. Wa ya sama da shi Azra'ilu.
Kada mutane ke da.
Shi ke nan. Shi kuma Bahaushe ya ce Azra'ilu yana nufin mala'ika da ɗaukar rai. Duk da ba sunan shi kenan a shari'a ba. Kun gane sunan shi malakul maut.
Na'am.
To shi kenan uwan idan a zo kama shan nonon ta gama sai ta kamar numfashi zai fita ta fara sai ta ƙwace nonon tukun ta yi jinya.
Ka ji aiki a makaranta.
Ta yi numfarfashi tukun. Sai ta ce wallahi zai kashe ta.
Zai fara.
Zai fara ta kan wa? Zai fara ta kan wa? Saboda haka da kanta ta tashi babban gaskiya sai an canza mai suna. Wallahi ba ta yadda ba. Kuma abun ikon Allah tunda a canza mai suna shikenan.
Ya sa mai Salman.
A sai ba kuwa. An gane? To ba ya ji mutum zai sama suna zakuma akwai ba? Zakuma ba? Zakuma da makaranta nan.
Ko tarihi.
Zakuma ba?
Akwai Muntazar.
A karama kallau.
Eh.
Kamar irin wannan sunayen shi ya halatta a sa ɗin?
Zakuma ɗin?
A'a. Shi da
Canza ba kuma?
A'a, sai dai ka sa malakul mauti. Kana ji na?
Malakul maut shi ne.
Kana ji na? Sai ka sa malakul mauti.
A duk dai mala irin wannan sunayen.
Allah shi saboda haka ku gane idan za a sa suna a sa shi da me? Da manufa. Ina fata an gane. Fatan ka shine Allah ya cika ma wannan manufa. Allah ya cika mana. Wa basharna wa Ishaqa nabiyya. Daga nan sai muka yi masa albishir da ainihin Ishaq. Istadalla bi zalika, abin da ya nuni da haka ala anna zabiha, akan cewa lalle wannan abin da aka ce a yanka gairu ba Ishaq ba ne. Wal mubashiruna huna al malaika ko masu yin albishir ɗin nan da samun Ishaq mala'iku ne, alladina ja'u ala sifati dhuyuf, wanda sun zo a bisa siffan baki, fi tariqihim ila qaumi Lut, fi ila qura qaumi Lut, a cikin hanyar su ta zuwa birnin Ainihin wato Saddu, garin Annabi Lut, nabiyan, wato a matsayin annabi. Halin muqaddara, wato hali wanda an riga an kaddara masa cewa annabi ne. A yujadu muqaddaran, za a same shi abin kaddarawa, nubuwatahu, wato annabtakansa, li'annahu waqtal bishara, wato lalle shi an san haka tun lokacin da ake bishara da ainihin samun sa. Lam yakun Isaka nabiyyan, amma Isaka bai zama cikakke, bai zama annabi ba, illa ba'da bulughihi alwaqt, sai da bayan ya kai lokacin ainihin wato aiko shi, min as-salihin. To shi Isaka yana daga cikin nagartattun mutane. Ina jin za ku iya tuna ayar da makaranta ranar a cikin suratul Hud ko? Wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam. Allah ce walamma ja'at rusuluna ko, yayin da manzanninmu suka zo. Laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, yayin da manzanninmu suka zo gurin Annabi Ibrahim da bushara, sai suka ce ne qalu salama, suka ce mishi aminci Allah ya tabbata gare ka. Qala salam, sai ce musu kuma aminci Allah ya tabbata gare ku. Ya ga baki da ganin su baki na mutunci na karamci, an gane da kyau, ya ba su wuri suka zauna. Yana shiga gida ba ma da bisa bai wani dogon zama ba, an ja abu ijilin sani, sai ga shi kawai ya zo da ainihin dan maraki na daga mai, an riga an yanke shi, an gashe shi kawai, an kawo manyan baki.
Ya samu kaya.
Ina ba ta an gane da kyau, saboda girmamawa. Ka san da ganin bakon da ya zo maka na karamci, da ganin shi za ka ya fita daban. Sai ya sa ido, sai ya ga sun kewaye, amma kuma hannunsu baya kaiwa kan abincin nan. Falan mara aidihum la tasilu ilayhi nakirahum, lokacin da ya ga hannayensu baya kaiwa kan wannan abincin, sai ya kyamace su. Fa awjasa minhum, sai kyamai, sai tsoron sai kama shi, ya kama ji tsoro. Qalu la takaf, suka ce masa kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aiko mu ne za mu tafi zuwa garin Annabi Lut, mun biyo ta wurinka ne saboda kai ne malamin sa. An gane da kyau, Allah ya turo mu maka bishara. Inna ursilna ila qaumi, wa imra'atuhu qa'imatu fa dhahikat, matarsa tana tsaye sai ta dariya. An gane, fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata bishara da cewa za ta haifi ɗa Ishaq. Wa min wara Ishaqa Yaqub. Bayan Annabi Ishaq din ma kuma akwai ƙari, shine wa ɗa Yaqub. An gane da kyau, saboda haka sai tana dariya tana mamaki. Sai ta ce musu, a qalat a alidu, ta ce a yanzu zan haihu?
Qalat ya wailata.
Qalat, ta ce ya wailata, ya farin ciki na, ba za ka ce ya shiga uku na ba a ko a alidu, yanzu zan haihu wa ana ajuzun, gani tsoho, wa haka ba da shekara, ga mijina tsoho ne, shekarar shi an ce a lokacin 90 da wani abu. An gane da kyau, wa ba shekara in na zara shehun aji, ta ce wannan akwai abin ban mamaki. Sai mala'iku suka ce mata a ta'ajabi min amrillah, zaki mamaki ne ga al'amarin Allah?
Babu.
Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahamar Allah ce da albarkan Allah gare ku Ahlul Bait, ya ku iyalan wannan gida mai daraja. Ina fata an gane da kyau. Suraka a ƙarshe har yaji da yake gaya miki cewa mu an aika mu za mu je wurin Annabi Lut. Idan kun zo kamar ina ji suratul Ankabut, an gane da kyau, walamma an ja'a rusuluna Ibrahima, walamma ja'a rusuluna Ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu halaka wancan alƙaryar, inna ahlaha kanu zalimin, saboda mutanen alƙaryar azzalimai ne. An gane, an aiko musu annabi Lut, amma sun karyata shi. Sai dai za a halaka garin, sai ce musu a qala inna fiha luta, a cikin garin fa akwai Lutu, akwai yaro a garin nan ba, annabi ne. Suka ce qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat, za mu tseratar da shi, ka kwantar da hankalinka da duk wanda ya imani tare da shi. An gane, za mu tseratar da shi, sai dai matan shi ta ba ta tsira, tana cikin wanda za a halakar da su. An gane da kyau, ma'ana dai kaga a wancan ayan an ce fa basharna ha bi Ishaq wa min wara Ishaqa Yaqub. Kaga kenan a wannan aya da Allah ya ce wa basharna bi Ishaq, mun masa albishir da samun dawa Ishaq. An gane, nabiyan, kuma a matsayin annabi, min as-salihin, kuma yana daga cikin nagartattun mutane. Wa barakna alaihi, mun yi albarka gare shi, shi wa? Shi Annabi Ibrahim, bi kasri bi takthiri zuriyatihi, ta yadda muka yawaita zuriyarsa. Ashe kaga alaman albarka ana gane shi ta hanyar yawan zuriya, kuma gane ba, kuma su zama mutanen kirki, kar su zama mutane, Ka zama tarkace marasa amfani.
Kan zama tarkace.
Ina fata an gane da kyau. Wannan albarka ga zuriya da yawa kuma suna kan tafarki na daidai, wannan alaman albarka ne. Da haka Allah ce wa barakna alaihi, mun yi masa albarka ƙwarai da gaske ta yadda muka san zuriyarsa sun yawa. Wa dhamiru li Ibrahim, wannan lamirin wa barakna alaihi yana nuni ne akan Annabi Ibrahim. Wa ala Ishaq, sannan kuma mun yi albarka ga Annabi Ishaq.
Waladuhu, wato ɗansa. A bi ja'alina aksar al-anbiya min naslihi, ta yadda mun sanya mafi yawan annabawa daga tsatsan Annabi Ishaq ne. Wa min zurriyyatihima, daga zuriyar nan nasu na Annabi Ibrahim da Ishaq, muhsin, akwai mai ihsani, li nafsi, ga kansa, bi ta'ati, ta hanyar yi wa Allah da'a, wa zalimun li nafsihi, sannan akwai wanda yake mai zaluntar kansa, ai kafirun, kafiri kenan, mubinun, wato wanda yake mai bayyana kafirci, ai bayyin, wato mai bayyana zalunci. A zulmuhu li nafsihi, to sakamakon zaluncin sai yana kansa. Fa fihi tanbihun, malishi a cikin wani akwai fadakarwa, ala anna nasaba, akan cewa lallai dangantaka, la ta'thiru lahu fil hidayah wa dalal, ba ta da tasiri wajen shari'a ko kuma bata. Ina fata an gane. Kasancewan babanka mutumin kirki ne ko gidanku mutanen kirki ne, to wannan ba shi ke nuna cewa kai ma za ka zama mutumin kirki ba ka yi kirki ba. Ina fata an gane. Ba shi ke nuna cewa dole dole sai ka bi shari'a ba, a'a, a wato kai shirye ba ne, a'a, sai ka bi shari'a. An gane da kyau. Wa inna zulma fi aqabi salih, lalle ainihin wato zalunci a ainihin cikin jama'a wato na kirki, la yaudu alaihi bin naqsiyya, baya dawowa zuwa ga ainihin wanda yake asalin gidan ta hanyar tawaya. Wa amma salahiyya, amma shi kuma nagarta, min al-aba, ana gado shi tun daga iyaye, aw al-abna, ko kuma daga iyaye, fa inna tazidu janibaini, tana ƙara ma dukkan ɓangarorin ƙarfi salaha. An gane da kyau. Idan iyayenka mutanen kirki suna ƙara ma ƙarfi ka zama mutumin kirki. Idan iyayen mutanen kirki suna ƙara ma iyaye nagarta su zama ne mutanen kirki. Yanzu misali, ko da a ce uban ba mutumin kirki ba ne, amma ya ga ƴaƴan shi duka Allah ya bashi na kirki, sai ya yi abu, sai ya ji kunyan yin wani abu saboda su. Ina fata an gane da kyau. Saboda dole zai ga cewa ya zama dole ya kare musu ne mutuncin su. Ina fata ashe kaga salaha ita tana ne tana ainihin wato ƙarfafa dukkan bangarori guda biyu. Idza kana fihi ma, idan ta kasance a cikin su, wa zadat fi janibin wahid ala al-ukhra minhuma, sannan kowane ɓangare na ƙara ma ɗaya ɓangare ƙarfi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wallazina amanu, wanda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imani, kuma zuriyarsu suka biyo bayan su da imani. Allah ya ce alhaqana bihim zurriyatihim, a lahira a gidan aljanna sai mun haɗa su da zuriyarsu. Kun gane da kyau? Malamai a ƙarƙashin wannan aya da ke cikin suratul Tur suka ce ai su zuriyan ba sai sun yi aiki irin na iyayen ba. Kun gane kuwa? Idan iyayen suka zama mutanen kirki, suka yi imani, suka yi aikin da ya dace, to ƴaƴan ma suka zo suka yi imani, ko da ba su yi aiki irin na iyayen ba, sai Allah ya haɗa su a gidan aljanna. Kun gane kuwa? To wannan na daga cikin fa'ida ko albarkan kai ka zama mutumin kirki. Ina fata an gane, kai abin da ya dace, to ƴaƴanka yana iya yiwa su ba za su kai ƙarfin imaninka ba, to amma sai sun ci wannan arzikin imanin naka. Na'am, an gane da kyau. Haka nan idan kuma ma ƴaƴan ne, Allah madaukakin sarki ce duk wanda suka yi imani, zuriyar suka biyo su da imani, sai an haɗa su. Alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim, ba za a tauye musu komai na aikin su ba. Shi yasa idan kun duba kamar cikin suratul Ra'd, ina ganin cikin wata aya da Allah ke bayani akan cewa jannatu adn yadkhuluna, sai ce ne wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ka gani, za su shiga aljanna ne, aljannan nan ƙoramu na ruwa suna gudana ƙarƙashin ta. Sai ce wa man salaha min abaihim, da wanda yayi salaha, ma'ana ya inganta aikinsa daga cikin iyayensu, wa azwajihim, har ma da matayensu, wa zurriyatihim, da zuriya gaba ɗaya. Ashe idan ku kun zama mutanen kirki ku iyayen, to su ƴaƴan ɗan tuntuɓawa kawai za su yi, sai su ci arziki. Kun gane karatun kuwa? Amma kun zama haka haka ba.
Ba za a samu ba. Sai an fasa kwanta da kuma sannan za a
To da haka kowa ya tsaya ya zama mutumin kirki tsakanin shi da Allah. Saboda wannan salahan, in Allah ya da ƴaƴanka da jikoki za su ci arzikinta. Allah ya sa mu dace. To, wannan kusan ita ce ƙarshen wannan kissa ta Annabi Ibrahim, wanda tana ɗauke da darussa masu yawa. Muna fata abin da muka koya a ciki, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna fata abin da muka koya a wannan kissa, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah, abin da muka koya cikin wannan kissa, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Da ayoyin da muka karanta baki ɗaya.
Ce malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana tare da 'yan uwa baki ɗaya, amin. Ce malam, menene hukuncin wanda ya yi mafarki a halin yana azumi kuma ya fitar da maniyyi, ya azumin sa yake? Tambayar farko kenan.
To, duk wanda Bayan ya yi sahur ko bayan sallar subahi ya dan koma ya kwanta, ko da rana sai mafarki kuma har mani ya fita masa. Na fata an gane, zai yi wanka ne kawai, azumin shi a nan daram. Azumin shi daram, wankan shi zai ci gaba da azumin sa. Wallahu a'lam.
Malam, assalamu alaikum. Malam, ina halin tafiya sai sallar azuhur ya riske ni a gari, ya riske ni ban sami damar yi ba, na kasa na ci gaba da tafiya. Ina zuwa wani gari sai na riski ana sallar la'asar. To ya me, to malam, me ya kamata na yi yanzu? Malam, me ya kamata na yi?
Wallahu a'lam. Abin da zai yi shi tun da ya je ya tarar ana la'asar kuma shi kaga bai azhar ko, saboda haka zai fara yin sallar azhar din shi, sannan kuma zai yi la'asar. Ina fata an gane da kyau. Saboda kuma duka ƙasar zai yi. Allah ya sa mu dace.
Ai abin da ke so gana nan, ya tarar suna yi, ma'ana zai iya bin su a ƙasar ta faɗa a kan shi kenan na wani lokacin koya.
A to ai shi su la'asar suke yi.
Eh.
Ko?
Na.
Shi kuma da bai azhar ba.
Eh.
To ya bi sai wanne?
Wato ina gana abin da ya ja hankali shi zuwa ga wannan tambayar, kaga cewa ya halasta wanda zai azahar ya ga suna jami'in la'asar ya bi su da niyan azahar ɗin shi, su suna la'asar ɗin su.
To ai kowa sunan shi daban ne. Su shi sunan shi kasuru ne.
Na.
Su kuma sunan su cikawa ne.
Na.
Kuma sallan ba ɗaya ba. Ina fata an gane, da a ce sallan ɗaya ne. Ka fahimta da kyau?
Na.
To shi kenan sai ya bi su ya cika. An gane da kyau?
Na.
Amma kowa da kan sunan shi ne. Da haka da a ce sallan ɗaya ne su ma azahar ɗin za su yi, shi kenan sai ya bi su ya cika. Ina fata an gane da kyau. Da kuma a ce ya samu dama ya yi azahar ɗin shi ko da kasurun ce, to zai iya bin su kuma ya cika. Da abin da ya fi in ka je ka tarar da liman ya tada sallah zai cika, ko da kasuru kake yi ka bi shi ka cika sallah shine abin da ya fi. Ina fata an gane. Wallahu a'lam.
To amma yanzu nan ma yanzu shi ba zai iya alasu mai ta kasaru ya bi mai la'asar ya azahar ɗin shi ya samu wani jami'i, idan kuma ya gama a idar ya zo ya la'asar ɗin shi ya samu jami'i, ladan jami'i ɗaya kenan. Shin zai iya haka?
Zai iya, da cewa wannan matsala ce ke lafiya ban so a ce.
Nan ba kawai zai rasa ko ɗaya ne a cikin jami'a.
To ai daga gare ne. Ina fata an gane da kyau. Kuma ita tafiya uzuri ne. Ita tafiya uzuri ne, an gane da kyau. Amma idan ya yi hakan bai yi laifi ba. An gane da kyau ai, kuma sallar shi ta yi, wallahu a'lam. Allah ya samu dace.
Dama jam'in yana a nan wani suka akan yi haka. Ana yin la'asar, wani bai azahar ɗin bai zo, zai ina kabbarawa ya bi wa'annan masu jam'in sallan. Kamar da ya kudura a ran shi cewa ya yi niyyar yin sallan azahar ne, amma wannan la'asar suke. Domin su ana ɗin ne gurin.
Kaga da ba wannan tambayar za a yi ba, sai a ce me hukuncin wanda ya zo zai yi azahar ya bi mai la'asar. Da haka za a ce, ina fata an gane. Ko ba haka ba ne ba? Da haka ne kamata tambayar ta zama. To wanda ya zo ya tarar da ana sallan la'asar, kawai yana tafiya ne ko ba yana halin tafiya ba, shi ko bai azahar ba, shin zai iya yin niyya ya azahar? Zai iya niyyar azahar ɗin shi ya bi suna la'asar, zai iya yi. Ina fata an gane. Wallahu a'lam. Zai iya bin su suna azahar ɗinsu, suna shi kuma suna la'asar ɗin shi na ne azahar, saboda innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin. Bayan da za a yi ka zo kai niyyar azahar kuma a baka ladan la'asar. Ina fata an gane. Wallahu a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka bukatun mu na alheri Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alheri Allah ka biya mana. Ya Allah, ka buɗa mana. Ya Allah, ka buɗa mana. Ya Allah, ka buɗa mana. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alheri. Waɗanda suka mutu daga cikinsu, Allah ka ji kansu da gafara. Waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗauke ɗawainiyarsu. Allah, muna roƙonka zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. Allah, zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka shirya mana su ya Ubangiji. Ya Allah, ka shirya mana su. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka sani wannan karatuttuka da uzuri da muke na ibada, Allah, saboda zaman lafiya. Da ba a zaune lafiya, Allah ka san wannan ibada ba za ta yi mana. Allah, muna godiya akan wannan, muna roƙonka Allah ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali. Allah, duk waɗannan fitinu da suke tasowa a cikin wannan ƙasa, Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana. Allah, wannan sabuwar gwamnati da ake shirye-shirye, take shirye-shiryen zuwa, Muna roƙonka Allah ka zo da ita da alkhairi. Allah ka kawo ta da alkhairi. Allah ka kawo ta da alkhairi. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah ka ba su ikon inganta al'amarin wannan ƙasa. Allah ka ba su ikon inganta al'amarin wannan ƙasa. Allah, duk abin da yake maslaha ce, Allah ka nuna musu su aiwatar da ita. Allah, duk abin da kuma matsala ce, Allah muna roƙonka Allah ka haska musu, ka ba su iko su gyara. Allah, alkhairan da ke cikin wannan gwamnati Allah ka haɗa mu da shi. Allah, alkhairan da ke cikin ta Allah ka haɗa mu da shi. Allah, alkhairan da ke cikin ta Allah ka haɗa mu da shi. Allah, fitintinin da ke cikin ta Allah ka kare mu, ka kare dukkan al'umma musulmi. Allah, fitintinin da ke cikin ta Allah ka kare mu, kare dukkan al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.